Ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wa taqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau Talata, wanda muna 22 ga watan 6, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1426, wanda ya daidai da 24 ga watan 12 2024 miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka saba, a wannan wuni muke karanta, ko in ce a irin wannan lokaci muke karanta littafin mu na Riyadus Salihina. Insha Allah a yau za mu dora a sabon babi, babun da ke magana akan attaqwa. Kafin mu shiga cikin ayoyi, kamar yadda sunnar littafin ce, kamar yadda kowa ya sani, kamar yadda muka yi bayani, a duk lokacin da muka zo shiga babi a cikin wannan littafin mai albarka, malam na kawo waɗansu daga cikin ayoyi waɗanda suke ƙarfafa hadisan da za su zo a gaba na wannan babi ko na babin da duk za a yi magana a kansa. Abu na gaba kafin mu shiga ciki, kamar yadda a bisa al'ada idan muna da wata magana muna ɗan fara gabatar da ita a gurguje, a taƙaice, kafin mu shiga karatun, domin ba ma son kuma mun shiga karatu watakila ko mun gama ko mun je ƙarshe mu tsaya yin wata magana saboda yanayin lokaci. Da farko ina son zan ɗan ja hankali, zan yi nasiha akan musamman waɗanda suke hawa kan social media dangane da wani hoto da yake zagayawa na wani wanda yake ɗan social media, ɗan TikTok, wanda ake gaya masa, ya sunan ɗan TikTok ɗin nan, G-Fresh ko? Wancan wanda ake kiransa G-Fresh, wanda ko shakka babu daga kwana 3 zuwa yau akwai wani bidiyo nasa na ko aure ne ko menene dai, wanda kusan ina jin ya ɗauki hankalin matasanmu gabaki ɗaya, duka tunaninsu ya karkata ya koma zuwa wajen. To da farko kafin na yi magana kan su matasa ɗin, lallai shi muna son mu ja hankali a kansa, mai masa jan kunne, domin ba don komai ba saboda a matsayinsa na musulmi muna da, ko in ce shi yana da haƙƙi a kanmu mai masa nasiha a lokacin da yake katobara, yake aikata ba daidai ba. Kamar yadda mu ma muna da haƙƙi a kansa a matsayinsa na musulmi, mu ma mun yi ba daidai ba yana iya yi mana nasiha ko yana iya jan hankalinmu. Saboda haka, sannan abu na gaba, abin da ya sa muka zaɓi mai hakan, domin Allah subhanahu, faɗin Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr." Allah subhanahu wata'ala cikin wannan sura mai albarka ya ce, ina rantsuwa da zamani. Allah ya ce kuma dukkan dangi na ɗan adam suna cikin hasara. Sai Allah ya ware waɗansu mutane ce, illal ladhina amanu, face waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka aikata aiki na ƙwarai. Waɗannan ba sa cikin hasararrun da Allah ya faɗa cikin wannan sura mai albarka. Wa amilus salihati kuma wata wasau bil haqqi, suka yi wa juna wasici ko wasiya da gaskiya, wata wasau bis sabar, kuma suka yi wa juna wasiya kuma da cewa mutane su yi haƙuri. A muhallin shahin namu shine wata wasau bil haqq, wasiya da gaskiya. Wasiya da gaskiyan nan shine wasiya da bin Allah, wasiya wasicci da ayi da'a ga Allah. Ko shakka babu wannan bawan Allah, wato wani lokacin abin da nake so in ja hankalinsa akai shine, wato yana ɗauko wani abu wanda yake kusan a musulunci wannan abun abu ne mai muhimmanci, kamar ka ce aure kai tsaye. Wato yana ɗauko harka ta aure kuma ya dinga yin wasa da ita, wanda ko shakka babu na san duk wanda zai adalci a magana ta kuma shi ma zai masa adalci, za ku yarda da ni cewa wannan bawan Allah akwai aure da ya taɓa yi, ina jin ko shekara 1 ba a yi ba, da shi da rabuwarsa da matar, wanda suka yi wargaje a social media suka fito, kai hatta daren farko na abin da ya faru sai da suka fito suna faɗa a social media saboda tsabar wulakanci da wulaƙanta aure da rashin sanin darajar aure a musulunci. Suka fito bayan sun gama wancan abin da ya faru ya faru, ya riga ya huce. Duk mai kishin addinin musulunci, mai kishin aure, domin babu wanda baya kishin aure matuƙar yana da tarbiyya, ko da ko ba musulmi ba ne ba. Duk wanda ke da kishin aure, wancan abun ya bata masa rai. To wancan abun ya riga ya wuce. Kwakwalen mutane ba su gama mantawa da wancan rashin mutuncin da cin mutunci da wannan bawan Allah yawa aure ba, da shi da wacce ya aura a baya, waccan tsohuwar matarsa. A wayannan kwanakin kuma sai ga wani damage wanda gwara wancan da shi, domin irin abin da yake faruwan nan a bidiyon da ya sake, gwara damejin baya da irin wannan. To shi yasa muke so mu ja masa kunne ko mu ja hankalinsa ya sani aure wata ibada ce ta musamman wacce Allah subhanahu wata'ala saboda tsabar muhimmancinta, hukunce-hukuncen cikinta.
Ko hukunce-hukuncen cikinsa shi aure ɗin, har sura guda aka saukan masa, suratul talaq, saboda tsabar muhimmancin sura, saboda tsabar muhimmancin aure, saboda muhimmancinsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin ingantacce yake cewa annikahu sunnati wa man ragiba an sunnati falaysa minni. Yace aure sunna ne, sunnata ne, wanda kuma duk yake baya son sunnata, yake kyamata ta, yake wasa da ita, yake mai da ita a bar wasansa, Annabi ya ce baya tare da ni. Ma'ana, wanda yake kyamata aure ko yake wasa da aure, yake izgilanci ga aure, baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma yin wasa da aure, ko in ce yin wasa da abubuwa na addini irin su aure, kai tsaye idan mun kalli ɗaya daga cikin ayoyin cikin suratul Tauba, yana iya fidda mutum daga musulunci in dai yana yin abin da yake ne da izgilanci. Domin aure addini ne kuma sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aya cikin suratul Tauba, Allah subhanahu wataala yake cewa abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Allah ya ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, ba'da imanikum. Allah yake cewa abillahi, shin da Allah ne, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzansa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da sunnonin Annabi kenan, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce muku shari'a ne, da shine kuke yin wasa. Allah ya ce to la ta'tadiru, la ta'taziru. Saboda haka duk wani hanzari Allah subhanahu wataala ya ce ya yanke wa mai yin izgilanci, ga wanda yake yin izgilanci da ayoyin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da maganganu na Annabi da Allah subhanahu wataala. Allah ce babu wani hanzari da za a iya wa mutum, an yanke masa duk wani hanzari. Allah ce qad kafartum, kun kafirta bayan kun yi imani a baya. Saboda haka da wannan a taƙaice a gurguje muke jan hankali ga shi wannan bawan Allah. Lallai ba ma shi kadai ba, da duk wanda a social media yake yin wasan kwaikwayo da maganan aure, dan ba shi kadai ba ne, akwai wani ma ina jin wanda yake na gan shi yana bin wata, shi ma wani wata mata, wata budurwarsa a Zaria, shi ma zai aure ta. Su ma suna yi mutane wasan kwaikwayo da wasa da aure, wanda ana gaya masa, in ban manta sunansa ba, ko Aminu Sele yake ko wane ne shi ma wannan. Lallai muna ja muku kunne ga baki ɗayan ku ranka takaf. Ku sani aure ya fi ƙarfin, ya wuce irin yadda kuka ɗauke shi, kuma ya wuce yadda kuke yi da shi. Domin iyayenku da aka aure su, irin yadda kuke wa aure ɗin nan, iyayenku da aka aure su suka haife ku ba irin wannan hanyar suka biyo ba, ba irin takun da suka yi ba kenan iyayenku suka yi aure tsakanin mahaifinku da mahaifiyarku. Saboda haka zai zama rashin mutunci, zai zama cin amana aure, zai zama cin amana addinin Allah a ce an waye gari ku da aka haifa ba irin ta irin wannan hanyar ba, ta izgilanci ga aure, ku kuma kun zo kuna yin izgilanci, kuna ɗaukan sa abun wasa, bayan maganar Allah ce, magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye fa Allah subhanahu wata'ala ya nuna maka muhimmancin aure, ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Allah ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ka duba kaga Allah subhanahu wata'ala ya ce ku auri, domin duk maganar da ka ji ta zo cikin Alkur'ani, in ba ta da muhimmanci Allah ba zai kawo ta ba, kowace iri ce kuwa. Babu yadda za a yi a lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake ta yin magana kan abu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta tabbatarwa, hadisai sun yawaita, maganganun magabata na ƙwarai sun yawaita akan hukunce hukunce da yadda za a tsara abun a yi shi a tsare. A lokacin duk da aka yi wancan wahala aka gama, a lokacin ku kuke izgilanci, kuke abin da kuka ga dama. To wallahi muna ja muku hankali, irin wannan na fidda mutum daga musulunci, ko ya sani ko bai sani ba. Lalle muna jan hankalinku. Wasa da aure, izgilanci ga har da yin izgilanci da harkan aure, lalle yana da kyau ku yi taka tsantsan, wallahi za ta fidda mutum daga musulunci yanzu yanzu. Abu na ƙarshe da zan yi magana da shi akan wannan maganan auren shine yadda waɗansu suke ƙoƙarin su shigar da maganar addini tsakanin ita wacce za a aura ɗin da shi wanda za a aura, wanda zai aure ta ɗin, wanda waɗansu suke cewa wai auren za a yi shi a coci ne ko za a yi shi a masallaci. Sannan bayan haka waɗansu kuma sun tashi kafe bidiyon sai su dinga ce masa me za ka yi da wacce take arniyar banza, arniyar wofi? Duka waɗannan maganganu ne waɗanda suke ba mahallinsu ba ne, kuma bai dace ba ku dinga kawo su a irin wannan gabar. Mu ba magana muke akan wa zai aura, ya addinin ta yake, ya take ba, ba wannan muke magana akai ba, kuma ba shine kamata a tattauna ba. Hanyar da suka biyo wajen ƙoƙarin yin auren, inda gaske suke yin auren za su yi, akan haka muke magana. Kuma duk wanda zai magana ya kamata ya magana ne akan wannan, ba akan addini. Domin ai ba haramun ba ne mutum ya auro ta take ba musulma ba, musamman wannan Kirista ko Yahudiya, ba a hana shi ba. Domin in zaka ce wannan lissafin zaka yi, shugaban ƙasar kuma matarsa ita ma Kirista ce, ai sai ka fara lissafi daga kan matar Tinubu, sannan sai ka gangaro kan shi wannan. Saboda haka duka wannan ba daidai ba ne. Babu ruwanka da maganar addinin wacce za a aura din, wannan bai shafe ka ba, ya rage nasa. In ya ga ya yi masa daidai, ko kai ma da kake ƙoƙarin ka abun nan ɗinsa, kake ƙoƙarin ka soke shi, kai ma in ya maka daidai, ka ga akwai wata Kirista wata kila ka ta cika sharaɗi wanda kake ganin kai ma za ka yi aurenta, kawai ka je ku jona ku karasa.
Saboda haka babu wanda zai a shari'ance babu wanda zai ce maka haramun ne, ba wannan maganar muke yi ba. Kuma maganar ku dinga ce a coci za a ɗaura auren ko a masallaci, shi ma wannan ba bai dace ba. Domin za ku buɗe wata ƙofa wadda watakila wanda ba musulmi ba da ke sin mutunci ke sanya yi izgilanci ga addinin musulunci, ku buɗe ƙofar da wani zai zo ya faɗi mummunar magana kan abin da ya shafi addinin musulunci, har abin ya zo ya zama mana matsala tsakaninmu da wanda ya faɗi irin wannan magana. Saboda haka ina za a ɗaura aure, ina za a ɗaura aure, an ga dama ma a ɗaura shi a cikin bukka, an ga dama a ɗaura shi a bakin kwata, wannan bai dame mu ba. Amma dai mu muna nasiha kan irin yadda shi wannan bawan Allah da waɗansu 'yan TikTok da suke yin wasa da harkar aure, muna nasiha akan lallai ya kamata, muna ja muku hankali, ya kamata a ji tsoron Allah a daina wannan. Sai abu na gaba a gurguje, ku yi haƙuri domin abubuwan suna da muna ɗan yawa abubuwan da yawa, kasancewar bana nan yau nake so dukan tattara in yi gama magana akan su. Sai akan maganar matasa 'yan social media waɗanda gaba ɗaya hankalinku da tunaninku ya karkata ya koma kan wannan maganar mashirmacin nan da waccan da yake so ya aura, ita ma mashirmaciya, duka shi da ita. Abin da nake so in ja hankali akan matasan mu 'yan social media, bai kamata ba a ce halin da muka tsinci kanmu a ciki a wannan lokacin, musamman mu 'yan arewa, wanda muna da matsaloli yanzu guda biyu, waɗanda ɗaya tsohuwa ce, ɗaya kuma sabuwa ce, manya-manyan matsaloli waɗanda suke suna ɗaga mana hankali. Matsala ta farko ita ce matsala ta rashin tsaro a wannan ƙasa, ko in ce a wannan nahiya tamu ta arewa. Bai kamata halin da muke ciki na rashin tsaro, kullum ana kashe mana mutane ba dare ba rana, ana sace matan aure da 'yan mata da tsofaffi da zawarawa, ana sace su a shiga daji da su a lokacin da ake ƙoƙarin a nemo bakin zaren ya za a yi wannan abun ya dakata. A lokacin da a wannan social media kuna da gudunmuwar da za ku tsaya ku bayar ta fuskar irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, ta maganganunku da shawarwarinku da sauran kiraye-kiraye wanda za ku yi ya taimaka don waɗannan matsalolin ya zama na cewa an samu rangwame a cikinsu. Amma abin mamaki, kun tattara hankalinku gaba ɗaya kun tafi shirme. Duk shafin da ka je ka buɗe, a kaso 100, kaso 99 duka kun tattara kun koma kuna watsa wannan shirman da wannan bawan Allah yake yi. Ina za mu kai hankalinmu? Ina tunaninmu yake? A ce matasanmu suna da irin wannan tunanin a lokacin da matasa 'yan social media na kudancin Najeriya, ku je ku kalli social media su, abin da suke yi, duk abin da ya shafi shiririta irin wannan na su G Fresh ɗin nan da su Aminu Sele ɗin nan, wallahi ba ruwansu da shi. Abin da suka fi damuwa da shi a yanzu shine me yake tunkaro nahiyar su ta kudancin Najeriya, wani irin abu za su yi don su kawo wa nahiyar su ci gaba, me za su yi don su dinga koda comedy ne wanda zai rage wani abu wanda yake musu illa a social media kenan. Wannan shine abin da suka fi ba da hankali akai a lokacin da kuma mu muka tattara muka tafi muna shirme, a lokacin da bai kamata a ce duka mun tattara ƙarfin mu a wancan gurin ba. A lokacin da ku 'yan social media, ku matasan nan da kuka tattara kuka tafi gurin su G Fresh, ku ne kuke cewa fa malamai sun shiru daga kan siyasar Najeriya da harkar mulki da sauran harkar siyasa, a barku. Yanzu dan Allah, majoratin ku da tunanin ku kurin yake akan dan abu kalilan na shirme. In ya tashi irin wannan, kuke tattara komai ku ajiye ku tafi gurin saboda neman contact, saboda neman followers, saboda neman liking, ku tattara ku tafi can gurin. A lokacin kuke so a bar ku da harkar gudanarwa ta abin da ya kamata a faɗa ko a hana, ko a ce a yi, ko a ce a bari a social media. Ko kuna ganin lissafin ku yayi daidai? Ai kuma kun san lissafin ku bai daidai ba. Ba haka ya kamata mu zama ba. Ya kamata mu zama na cewa ba komai ne zai dinga ɗaukan hankalinmu muna tafiya a kansa ba. Akwai abin da Bahaushe yake cewa, in na raina kasuwa ko sautu bana bayar, bana bata. Ma'ana, in mutum ya raina kasuwa, bai kamata ma ya ba da sautu a sayo masa kaya a cikin ta ba. To shine abin da kuke yi ɗin nan. Dan irin wannan mashirmacin, irin wannan mahaukacin, dan duk social media bana jin akwai wanda ya kai G Fresh hauka. To ai bai kamata ya zo da hauka gaba ɗayan social media su je su tare suna ɗaukan abin da ya a matsayin wani contact, a matsayin wani da ake neman followers da wani suwa, ba yi da amfani. Ya kamata harkar tsaron nan, ya kamata mu zo mu ta magana akai, wanda shine yanzu ya fi damun mu, wanda tsohuwar abun nan ce, tsohuwar matsala ce. In ka ajiye maganar tsaron nan, maganar haraji da ake yi kwanan nan, wanda har yanzu maganar nan bata ƙare ba. A shekaran jiya ko jiya da shugaban ƙasa yake yin magana, tunda ya ga ya je garin su ana hira da shi, maganar harajin nan har yanzu shugaban ƙasa fa yana cewa yana nan daram, ba zai janye ba sai an yi. Wanda na yi bidiyo a baya na faɗa, na ce har yanzu shugabannin arewa da gwamnoninmu da sanatocinmu da 'yan majalisunmu akan maganar harajin nan, akan ya za a yi a tsamo arewa daga cikin talaucin da take ciki, don mu ma mu samu harajin da za mu daina ihu duk lokacin da aka zo da irin wancan, mu samu ƙarfin tattalin arziki. Na ce babu wani shiri da aka yi, ko mitin guda ɗaya ba a yi ba har yanzu, kuma ba a yi ɗin ba. Kuma gashi yanzu an zo ana maganar wannan harajin. Maganar harajin nan, Tinubu ya ce ba gudu ba da baya sai ya yi. Wanda kuma mu muna sanar da Duk wani ɗan siyasa da ya san wallahi muna da alaƙa da shi, kowane ne shi ya sani. Na rantse da Allah, akan magana harajin nan mun raba gari da kai. In kana ra'ayi ba mu tare da kai 100%, muna gaya maka da babban murya a social media, kowaye kuma mutum. In dai akan magana haraji ne, kan maganar wannan abun ne na matsawa mutane, na sa mutane a uku, bayan duka bayanai sun nuna cewa abun nan ba daidai ba ne, mutane ba su ƙauna, ba su so. Kuma muna da labarurruka ta ƙarƙashin ƙasa da bayanai waɗanda suke nuna cewa ana zargin akwai da yawa daga cikin 'yan majalisu da sanatoci waɗanda suna goyon bayan wannan harka, waɗanda kuma waɗansu daga cikin gwamnoni su ma ana zargin suna goyon bayanta, kuma shugaban ƙasa yana nan yana ƙoƙarin lalle sai ya tabbatar da ita. Ku 'yan social media, a matsayin ku na wanda ku ne za ku yi, dan Allah wayan nan kaɗan riƙe, tana ɗaukan hankali na, ko ba wayan ka bace. Saboda haka, a matsayin ku na 'yan social media waɗanda kuna da gudunmuwar da za ku bayar wajen kuma ku fito ku dinga maganganu, domin maganan nan bata ƙare ba, amma a lokacin ne kuka tattara kuka tafi wani guri.